Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da safiya, da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta dai kuna AAQ One Hand Engineering Arewa Computer. Ga bakon sabon shigowa wannan ainihin channel tamu, da Allah ya daure mana subscribing kuma a daure a mana sharing bidiyo. Yau bidiyo mun zai dora akan wani muhimmin code da za mu nuna maka yadda idan mutum ma ya ɗauki waya kai amfani da ita, ko da ya deleting ya komai, za ka gane. Ya kamar da ganin marking ɗin wayannan button a nambobi haka, shine za ka yi star hash star hash, sai ka yi star. In ka danna star hash, za ka danna star hash star hash 46 36, sai ka bari. Kana taba, za ka ga ainihin wasu nambobi sun fito daga cikin wayarka. Ta ciki ne za ka iya gane ainihin information ɗin an shigar maka waya ko ba ka shigar maka waya ba. Akwai wasu information za ka gani da time inda mutum ya shiga da abin da ya bude maka tun ta ajiye a ciki. Kada ku manta da Allah ku mana subscribing, sannan ku mana share. Da mai buƙatar ya ga wannan abun ya kasance, zai biyo mu kamar haka. Za mu fara aiki kamar haka. Na farko, abin da muke so ka yi dai, ka ganan dialing call ne maka marking. In ka shiga dialing call, sai ka zo ka ainihin taɓa wannan code ɗin star a hash star hash 46, sai ka sa 36, sai ka sa hash star. To kaga na sa hash star hash, ina danna star, za ka ga ainihin wannan code nawa ya fito min da wani information a ciki. To yanzu abin da za ka yi, bari in yi maka marking. Farko abin nan kai za ka yi danna star a cikin waya, kana tunanin wani ya shiga maka waya kuma ya bude wani abu, duk ya buga baka sani ba. To abin da ya kamata ka yi, kamar ne marking wannan hash, ina ƙara hash a cikin wannan abin da maka box ne maka marking, za ta ɗauke ta kama rubutu kamar haka. Ka ga yanzu zaka danna star, ka danna hash, ka danna star, ka danna hash, ka sa 46, sai ka sa 36, sai ka sa hash star hash, sai ka ƙara star. Ga star ne maka arrow. Kana clicking din wannan star, ka gani ya rubuta min device information and using status and Wi-Fi information. Kada ka manta kana AAQ One Hand Engineering. To ka duba dai, ka gani ne maka marking guda uku na: akwai device information, akwai use status, akwai kuma Wi-Fi information. So abun kala uku ne. Me kake da tunanin an shiga maka a waya kuma an goge, an shiga menu, ma'ana an yi minimize, an cire? Kaga yanzu na shiga device information, ka gani da bani information na waya na da komai da yami ina zan iya gani a ciki. Sannan kuma idan da zaka zo ka shiga ainihin wannan device information, ga kuma akwai user status. Wannan shine device information. Zan fara shiga device information, kowa zai ga ainihin wayata me da me a cikinta. Wannan shi ake kira da user status. Shi kuma use status nan shine zaka gane wai mutum ma da shiga ina ma ya shiga wayar ka. Sannan kuma akwai Wi-Fi information. To shi kuma Wi-Fi information shi ma hanya ce wadda in an riga an shiga maka waya, zaka iya gane su waye masu kutse, su waye masu leƙen asiri a wayar ka suke shiga. Kaga yanzu kamar ne maka marking, wannan shine ake kira da use status. Ta nan zaka iya use status nan shine ta yin zaka iya gane waye da waye da waye suke shigan maka waya, ko ta application ɗinka ko ta ina ne ma za ka gani a ciki da time ɗin da mutum ya shiga. Gashi nan na yi maka headline a box, shine use status nan. To idan ka gana sa maka arrow, na taba maka shi. To idan kai clicking ɗin shi ka shiga ko, to nan gun da kake gani zai iya gaya maka. Kaga yanzu idan an ce min last application wanda ne amfani da shi, latest time use app time ɗin da ne amfani da shi shine YouTube. Ban gan shi a sama. Zan yi headline yadda kowa zai iya gane me yana taba. Ka gan shi, na shiga ƙarfe 9 sannan kuma da minti 41. Gashi nan ne maka marking duk abin da na shiga. Na shiga galleries, na shiga WhatsApp, na shiga KineMaster, na shiga Chrome, sannan kuma da sauran application da yawa a ƙasa. To abin da mutum ya shiga, ga yanzu na karanta app latest time used times shine YouTube da na fara shiga, shine latest application da na shiga, last application da mutum ya shiga a cikin wayarka. Tana iya counting din da me da me aka shiga, an shiga kaza, an shiga galleries, an buɗe kaza, duk sai ta irga maka cewar an yi wannan abin. Amma ta za ka ga gano? Sai na ce maka sa star hash star hash, sai ka sa 36 36, sannan sai ka sa 46 36, sai ka sa hash star hash star, zai ta nuna maka information, sai ka dora kamar yadda. Kada ku manta kuna AAQ One Hand Engineer na Arewa Computer. Ku yi mana subscribing, za mu kawo muku abu ne za ku karar su a hannun wayarka. Sannan yanzu idan ka duba, yanzu za nuna maka, in ka duba da kyau za ka da application da na shiga a wayata, ga time, ga kuma kaga galleries na shige shi ƙarfe 9 da minti 42. Sannan ga dai duka sauran application za ta irga maka kan da kayan ma har zuwa sati da ya wuce. Idan ka duba wannan, tun June 1 ga wata Har tana nuna min gashi na buɗe wayata, na yi amfani da ita, kuma na buɗe ainihin KineMaster, kuma ba ƙarya ta ba, kuma na yi lock screen. Akwai inda na lock screen, akwai kuma na yi amfani da Play Tools da shauransu. To idan kana suspecting din cewar wani ya shigar maka waya, ka rasa ya za ka gane ya ina ya shiga, to da wannan code din za ka yi. Ba magana wai ka downloading application. Kawai abin da za ka yi, za ka danna star hash star hash star 46 36 hash star hash star. Daga nan sai ka shiga a device information shi kake so ka shiga, ko kuma ka shiga status, ainihin information naka. To yanzu idan ka lura da kyau, ka gani na gaya ma ga abin da na fara shiga a kwamfuta, a wayana, shine ainihin last abu da na amfani da shi, YouTube. Ko ba ƙarya ba, ina so kowa ya gwada, kowa ya je gwada ya ga ainihin me ake amfani da wannan code ɗin. Shi wannan code ɗin ana amfani ne wajen investigation, ma'ana bincike akan wayar mu ta Android. Muna da code da za mu kawo muku yadda za ku yi ainihin shortcut da sauransu, ainihin abubuwa da za ku yi ainihin factory din waya, kuma ba tare da kun yi wani abu ko za ku yi clicking. Da za ga na maka marking galleries, na maka marking na KineMaster da Chrome da sauran application da na shiga. Na shiga ainihin galleries, bari mu maka marking nan ha gani na shige shi tun ƙarfe nawa. Wannan maka ga adadin ƙarfe da na shiga. Kowanne zai gaya ma time din da adadin time din da kuma rana da date din da mutum ya shiga maka a cikin waya. Wonderful. Wannan code ba wani code ba ne, shi ne na gaya muku: star hash star hash 46 36 hash star hash star. Kana gama sa, za ta shafe, ta nuna maka ainihin information da kake nema. Ga su duk wani ne maka arrow. Gashi ina gaya maka na shiga galleries ƙarfe 9 da rabi da minti 26 kuma AM, kuma ga komai ya shiga inda kake tunani za ka gani ka shiga wayarka. Ok, nan sake dawowa, ka gashi zan danna star, zan danna ainihin code din. Kaga ina danna star, na danna hash, sannan na danna star, na ƙara danna hash, na danna 40, na danna 4, na danna 6. So in danna 36, 836, sai danna hash again, sai danna hash star hash star. Ina gama sa star ina bara gani, ina baran maka marking inda star na take. Zan yi ainihin marking wannan ke na ja maka haka. To kaga ai ban ƙara sa star ba. Idan da sa star, za ga rubutun ta ɗauki. To ina ɗaukiya zai bani ainihin wancan device information da status, time status da kuma ainihin WiFi information. Kada ku manta, ka gana maka arrow daidai inda na danna star ɗin a hash star ɗin, ina taɓa ta yanzu zai bani ainihin information of na waya na. Ka gan shi, na farko akwai device information, akwai use status, akwai kuma WiFi information. So ai WiFi information, idan ainihin masu kutse suna kutsa maka waya, za ka iya gane ta nan gurin. Sannan ka ga yanzu in ka shiga device information, shi ainihin amfani da device information a ciki za ka iya ganawa me wayar ka. Kaga wannan ne marking na farko, shine device information, ainihin ita wayar ta ma bayanai akan ta ma, wayar naka ita kanta bayanai. Ta nan ne mutane suke kutse. Idan suka yi kutse suka shiga ka suka je device information naka, sai maka nemo bayanan ka a ciki. Yanzu idan ka duba yanzu, ga ganan gun an ce mun IMEI number. Wannan su ne IMEI number ta, wannan kuma su ne ainihin current network a save number na. To wannan kowanne waya da ka sani tana da wani ainihin nambobi nata da wasu ainihin IMEI da kuma wani IP address da kuma shauran wasu abubuwa da ake shaida mata. Shi yasa zaka ji an ce haka suna yawan kutse cikin wayan mutane, sun yi abin da suke so kuma sun yi hacking din wani abu. To ba da wani abu suke amfani ba, suna amfani da device information na wayar ka ne wanda za su yi hacking ɗinta, sannan su san komai nata, kana sai su samu damar shiga cikin wayar ka. Kada ku manta ku yi mana subscribing, sannan idan bidiyon na ya burge ku, da Allah ku ƙoƙari ku mana sharing ɗinsa kowa ya gani dan ya amfana. Kawai mutane suna kutse su shiga wayan mutum ba tare da ka sani ba. To yau idan ka bi wannan code na farko cikin code code da zamu kawo muku, za ka yi ainihin magance matsala. Hakan da aka rubuta disable nan, wannan wajen ainihin a device ne ainihin na wayarka. Idan baka so kowa ya bibiye ka, duk lokacin da ka zo kai disable din wannan, to ba wanda isa ya ainihin bibi wayar kama ko da bibiye ta ka riga ka disable ɗinta, ba za ta taɓa connecting da ainihin abin da yake so ya nema a kanka ba. Ok, wannan information da kake gani da matuƙar amfani, saboda za ka yi updating ɗin wayarka na kuma ka iya restore ɗinta. A duk lokacin da ka gaba gane wayarka ba, kaga ana yawan bibiyar ka, kaga mutane suna yawan bibiyar ka, to abin da ya kamata ka je ka in kai star hash star star hash star 46 a 36 hash hash star hash star, kana shiga device information, sai kai ƙoƙari ka je kai ainihin restore. Kana yin restore din wayarka, to wanda yake ainihin sai a wayarka, idan ya dawo aikin sa daga dawo baya baya da zai shiga wayarka sakamakon Device ɗinka ya riga da ya canja. Kada ku manta, idan muka zo muka shiga ainihin use device information, we use the status na nuna muku, akwai kuma WiFi information. Duk na shiga na nuna muku ba. To don haka mun gama da wannan code. Wannan amfanin wannan code shine na ce muku idan mutum yana maka kutse a cikin waya, nan za ka gane. Idan kuma haka suna shiga wayarka, nan za ka gane. Ta ya za ka gane? Da ka shiga wayarka, ainihin inda aka rubuta device information, to a nan za ka iya ganin ai wanda da wane ko kuma waya kaza ko kuma waya kaza sun dai yana da alaka da kai yayi connecting in ka shiga ta ainihin WiFi information. To shi ɓangaren network ne, waɗanda suke shiga wayarka ta network kenan. Idan wanda suke shiga wayarka ta network, wannan WiFi information din, kaga inda aka rubuta IP, an ka shiga cikin wannan inda aka rubuta a WiFi information din ba, kamar yadda na nuna maka device nan, haka device na ai akwai IMEI naka, akwai kuma information na wayarka a ciki gaba ki da. So idan ka shiga shi kuma WiFi information, a ciki ne zaka iya gane wannan yana shigar min waya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku share din wannan bidiyo. Sai mun haɗa ku a shauran bidiyon mu na code sirrin Android gaba. Masha Allah.